أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, wannan sirri da muka kawo sirri ne na inna anzalnahu. Wannan sirri sirri ne mai matuƙar muhimmanci, domin dai mutum ya lazumci wannan sirri, to insha Allah shi da talauci lallai sun yi bankwana kenan. Saboda sirri ne wanda yake mujarrabi wajen samun alkhairai da kuma samun fatahi da warwarewa harkoki insha Allah ta'ala. Yanda wannan sirri yake, ana yin nafila raka'a 8 kowace rana ana iya yi. Don in son samu ne ma a ce mutum kullum ya riƙa yi. Dama ƙa'idar aikin ana so a yi sati guda a jere ba tare da an yi fashi ba. Shi yadda ake yi ita wannan nafila, ana yin ta ne raka'a 8, kowace raka'a Fatiha da inna anzalnahu ƙafa ɗai-ɗai ake. Kowace raka'a Fatiha da inna anzalnahu. Bayan an idar da wannan nafila, an yi sallama gaba ɗaya, an idar da raka'a 8 ɗin, shikenan sai a zauna istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To shikenan sai a kama wuridin inna anzalnahu har zuwa sura, sai a yi ƙafa 1000. Idan an gama sai a ƙara yin istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To haka ake yi, a yi kwana 7 ba a fashi. Idan an yi kwana 7 ɗin, mutum zai iya hutawa. In kuma yana ganin zai iya ci gaba daga nan sai ya ɗora, ko kuma ka tsaya kwana 2, kwana 3 ka huta sai ka ƙara ɗora. To insha Allah wannan in dai an dawwama ana yi, to ko ka dawwama a cikin arziki insha Allah. Kuma kai da talauci kun yi bankwana kenan. Saboda duk rintsi sai Allah ya kawo maka mafita a cikin al'amuranka. Kuma ko kana kasuwa ko ba ka yi, Allah zai kawo maka mafita. Insha Allah ta'ala. Idan ma mutum baya kasuwar, Allah zai kawo masa hanyoyin da zai samu ya riƙa samu na kashewa. In kuma kana kasuwa, Allah zai buɗa maka a cikin kasuwarka. In harkoki sun tsaya, to shi ma dai Allah zai kawo fatahi a ciki. In dai har ka ga cewa ka yi wannan sirri baka ka warware ba, to magana ta gaskiya a jefa kake. In ko mutum a jefa yake gaba ɗaya an toshe masa ƙofofinsa, to wannan fa sai a hankali. Dole sai an yi ibɗali, sannan duk wani abu da zai taimaka masa na warware harkokinsa zai yi aiki. Insha Allahu ta'ala. Da fatan Allah ya bamu dacewa, Allah kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara taimaka mana a cikin dukkanin lamuranmu, kuma waɗanda suke wato kawo taimako da gudunmawa, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Alhamdulillah.